Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa duk inda ake a faɗin duniyar nan. Kuma na san a daidai wannan lokacin kuna dab da akwatin talabijin ɗinku domin kallon shirye-shiryenmu ta Gari Ya Waye masu ilmantarwa, fadakarwa da kuma nishaɗantarwa. Naku wanda suka saba gabatar muku da wannan shirin a yau da kullum, Naomi David, tare da abokin aiki na
Muhammad Abubakar Suleiman.
Ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a yau kenan, inda akalan shirin na karkata ga ɓangaren motsa jiki. A ba motsa jiki ba.
Ai ba ta ɓace ba ma, tun da dai motsa jiki kike tunani a yi, kuma yara ma suka motsa jiki.
Ba motsa jiki ba, Ka san zamantakewa, eh, kuma in ba zamantakewa za a yi motsa jiki ba.
Ai duk ɗaya ne. Ina ganin kamar motsa jikin nan ya kama ki ne.
Ka san ai kwana biyu ban dan motsa ba.
Ai na fara, kin san kin bamu kwanaki, kin bamu kamar wata 3 cewa zaki rage ƙiba.
To ai na ba ka baka bara ƙwace zo ya mai da assessing ya ga ko bai abun bai wannan ba, ai ko an dan sauka.
To shikenan dai, zamu dan ci gaba da kula.
Ba laifi.
Yanzu wata na biyu kenan aka shiga.
Eh mana, eh.
Bari mu gani nan da wata mai kamawa.
To kai yanzu bai ka gani?
Na ɗan ga kamar dai ni ban ga wani sauyi sosai ba.
A'a, an samu sauyi. Kar ka bar coach wannan magana.
Motsa jiki ya yi tasiri tun daga shi Naomi ta fara buɗe mana shirin da motsa jiki. Za mu fara ne tare da yara, kuma lokaci dai kamar yadda muka sani na siyasa ne, yanzu ya kamata a mai da hankali akan yara, kuma ko manya ma an ce yana da kyau a ɗan rage yawace yawace musamman lokacin dare, kuma da zama mutum ya kaɗaice ko kuma ya shiga hanya, irin musamman irin lokunan nan da suke cikin unguwanni.
Kan yara, gaskiya. Yawace yawace haka, shiga cikin jama'a. Gaskiya. Gaskiya.
A yana da kyau a kiyaye, musamman ƙananan yara ma ana yawaita ɓatan yara irin wannan lokaci.
Gashi lokacin zuwa makaranta, dan Allah iyaye nan ga dan taimaka a kai su makaranta, a je a ɗauko su. Ai akwai na makarantar da yake masifan son makarantar nan, idan ka kai yaron ka makaranta, sai fa uwar ne ko uban ne fa zai zo, sai ma ka yi waya fa zaka zo ka ɗauki ɗanka. Kai baka isa ka tura wani ya ce ka je ka ɗauko min ɗan ba, a su ba su ma yadda ba.
Wasu sukan ɗan bada kamar wani kati ma na kamar sai ka zo da wannan katin za a tabbatar cewa daga gidan kake sannan a baka yaro.
Yawwa, eh, da zaka je ka ɗauko. Gaskiya. Gaskiya.
To yara, idan kun shirya, kamar yadda aka saba da ku za a fara, za mu fara da wannan shirin na Ina Yaranmu.
Ina
Baki musu ɗan kira ba kafin mu tafi.
Yara yara da inda kuke, kafin dai mu je makaranta, a fito nan gaban akwatin talabijin domin wannan shirin naku ne. Idan kun shirya, ga shirin Ina Yaran.
Sunana Hamidan Haruna Adamu. An haife ni a asibitin Aminu Kano wanda aka fi sani da AKTH. Mu muna rayuwa ne a cikin wata unguwa sunanta Rijiyar Zaki, wata a cikin ƙaramar hukuma mai suna Ungogo Local Government a Kano State. An haife ni a shekara na 2005, 14th February, wanda kimanin yanzu ina shekara 12 kenan.
Ba wai zancen kusanci ba ne ko alaƙa, ka gane, kowane yaro da yanda yake. Wani yaron zaka gan shi yana da bala'in ƙwalafacin mamansa ko baban shi, ka gane? Ba zai duk abubuwan da uwar shi take ko mahaifin zaka ga yana bibiya dai haka. Misali, ko fita zan yi, zaka ga ya zo ya same ni, ina zaki je, ƙarfe nawa zaki dawo, don Allah kar ki dare, kar ki daɗe, kuma in kin je ki yi irin da ya ka gane wannan abubuwan. So it's one of halayensa.
A kullum da safe in na tashi, mamanmu za ta tashe ni da asuba, zan je masallaci. In na je masallaci na dawo, sai in je ɗaki in zauna. In muna da jarabawa a makaranta, sai in ɗau littafi mun abin da zamuyi sai in karanta. In safiya ta yi, in ta tashi sai in je in gaishe da ita. In ta fita daga ɗakin sai in gyara, sai in je in haɗa mata kayan breakfast ɗinta in kawo mata. In na kawo mata sai ni ma in je in yi nawa breakfast ɗin, sai in yi wanka, sai in tafi school.
Bana manta lokacin da aka haife shi, ran da ana kawo min shi, maganar farko da matron ɗin ta faɗa, yana ta kuka, sai ta ce min, tana miƙo min shi, sai ta ce min yaron nan zai yi imani.
To ni ina ma I was in pain, ban ma san, sai na ji wata tana tambayar ta kamar yaya, sai ta ce wallahi, ta ce duk yaron da aka haifa, ta ce is hardly ki ga jariri yana kuka hawaye yana zuba sosai. Ta ce duk jaririn da kika ga ran da aka haife shi yana kuka hawaye yana zuba, to ana kyautata zaton zai yi imani.
In na dawo daga makaranta, sai in na cire kayana in je in ci abinci. In lokacin islamiyya yayi sai in tafi. Kuma ina yin karatu sosai a islamiyya. Dama muna yin sallah la'asar a can. Mun tashi daga islamiyyan, na dawo gida, na cire kayana, lokacin na tadda mamanmu ta dawo daga aiki. In gaishe da ita, in je in huta kaɗan, sai kuma in dare ya yi in ci abinci, in ƙara ɗaukan littafi na in karanta kaɗan, sai kuma in je gado in yi addu'o'i, sai in kwanta bacci.
To alaƙa ta ai kawai dai a rayuwa kawai daman ko da yaushe abin da mutum zai yi fata ya bashi ɗa mai albarka, ko mace ko namiji, ko baka da mace. In dai Allah ya baka ko ƙwaya ɗaya ya baka, in dai Allah ya sa mishi albarka, to ya gama maka komai. Akwai kyakkyawa alaƙa sosai, ba abin da zan ce mishi tun yanzu.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina ittaqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. A makaranta ina yawan zuwa, ina ɗaukan position ko na ɗaya ko na biyu. Kuma ina ƙoƙari sosai. In na ɗau ko ta ɗaya ko ta biyu, iyayena suna jin daɗi sosai saboda na yi ƙoƙari a makaranta.
Shi kullum tunaninsa cewa tunda baban shi sai medical doctor, kullum tunanin shi shi ma zai zama medical doctor. Kuma he is very intelligent, kuma ina masa addu'a, kuma ina masa fatan alheri. Kuma ko a yanzu ma zaka ga yana sometimes idan baban shi yana so ya ɗau blood pressure din kanshi, sai ya kira shi ya ce Hamidan gashi, Hamidan zai ɗaukan masa, zai yi blood sugar, zai duk irin wannan abubuwan ya iya.
Duk da cewa ba mu da mata a gidanmu, mamanmu mu kaɗai ta haifa maza mu biyar. Amma duk da haka ina taimakarta da waƴansu ayyukan kamar girke-girke da gyara gida da waƴansu abubuwan daban. Ina samun lokacin kaina kamar in fita in yi games, kuma in fita da keke na in zagaye gari, ina jin daɗi.
Kira dai kawai shine iyaye abu guda biyu: ka sa ido akan ɗanka sosai, ina zai je, da wa yake harka, su waye abokanansa idan ya je, ko kuma in ka fita, musamman mu ma'aikata, me da me yake yi. To wannan shine. Amma babban abu mafi muhimmanci shine addu'a.
A waje in na fita ina ganin almajirai haka da wanda iyayensu sun sa su talla da siyar da abubuwa, kuma wanda shi ne bai dace ba. Ka ringa tura 'ya'yanka karatu wajen malamai, wato almajirai, kuma sai malaman su su tura su abin da bai dace ba, ko su je su ta yawo yawace yawace, ba su zo su nemi karatun da ake nema ba. To in na gansu haka ina jin tausayin su sosai.
To shirin Ina Yaran Mu kenan, yara manyan gobe. Fatan mu dai a yau da kullum shine Allah ya cika muku, ko kuma in ce mu, ai ni ma yarinya ce.
Yarinya ce ke?
A kai.
To.
Shekara za ka san nawa?
Yarinya Naomi, idan kika girma me kike so ki zama?
Likita.
Likita. Ana girma tsofi ke da masu kallo, da fatan an ji daɗin wannan shiri na Ina Yara, musamman yara.
Eh.
Na san ana ganin abubuwan da wani lokaci wani yaron zaka tambaye shi me kake so ka zama, wani sai ringa tunanin shi har yanzu bai ma san abin da ke so.
Sai ce, eh.
Wasu zaka ga sun taso da burin su tiriya, wani kuma sai an girma kawai sai ringa tunanin fa mai kuɗin unguwarsa yake so ya zama.
Gaskiya? Eh wallahi. Au. Wani kuma ya ce ɗan siyasa, wani ya ce soja, wani ya ce ɗan sanda.
Ne wani ɗan siyasa ke.
Duka dai gashi.
Su masu kuɗi suke duba ne.
Eh, ba wanda yake cewa ina son zama malami. Eh.
Kuma a ƙarshe wani lokaci za ka ga akan fara biyawa ta can gurin kafin dai.
Dole ne. Gaskiya ne. To masu kallon mu, shirin Ina Yaran Mu kenan, da fatan yara kun ji daɗin wannan shirin, ba ma yara kaɗai ba har manya ma. To da wannan za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kasance tare da Aisha Lawan Umar a cikin shirin zamantakewa, a dakace mu.
Gari ya waye.
Gari ya waye.
Thomas kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu kasance tare da Aisha Lawa Umar a cikin shirin zamantakewa. Mama, ka shirya? Ni fa a shirye nake tsaf.
A shirye nake tsaf Naomi, bari mu leƙa mu ji abin da zai samu.
Eh, a gurguje ba? Gaskiya ne. Hajiya Aisha, barkanki da shigowa.
Aisha, barka da warhaka.
Barka da safiya, sannunku da aiki.
Ya, barkanki dai mama, gaisuwa muke.
Sanin ku ya ta sani mama.
Lafiya ƙalau malam.
Malam, an shigo lafiya?
Haji Baba, lafiya lau.
Barka zuwa.
Sannun mu dai.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin zamantakewa. Sunana Aisha Lawal Umar, inda a daidai wannan lokaci ina tare da Malam Sharif Muhammad Sharif tare da Binta Gwadabe. Za mu yi duba akan matsalolin zamantakewa. Kai tsaye sai ku biyo mu in mun je shirin, Allah ya so za ku ji akan me za mu tattauna da kuma matsalolin da wannan batu ka iya haifarwa musamman a cikin zamantakewar aure. Mama, barkanki da shigowa.
Assalamu alaikum Aisha.
Malam, salamu alaikum.
Hajiya, wa alaikum salam.
Ya iyali?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya uwar gida da amarya da amaryar amarya?
Dukkansu muna gaishe su lafiyar su.
An kuma dawo lafiya.
Amarya amarya?
Eh, na sani.
To alhamdulillah, lafiya lau.
Lafiyar su? Su amaryan amaryan?
Lafiya lau. Ƙwarai kuwa, suna zuwa lafiyar su lau insha Allah.
To Allah ya kawo nagari.
Amin amin.
Mama, barka da sabuwar shekara.
To alhamdulillah.
Tun da sabuwar shekara ta shigo ban mu karɓi bakoncin ki ba a wannan shekara.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka san mama yanzu ta zama international.
La ha'ila.
Eh, gaskiya ne.
Ko ina tana nan.
Ana nan.
Allah ƙara miki lafiya shi.
To sannu.
Mu ne dai national.
Eh, mu dai muna nan local ma.
To duk dai muna tare da kuɗin dai ko ta
Mu national, eh, to local ne. To alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
ina.
Amin amin.
Amin.
Mama, matsalolin zamantakewa na faruwa a gidajen aure musamman idan aka duba aka ga abubuwan da yanzu suke yawo a shafukan yada zumunta. Zaki ga mutane da yawa na turowa a ba su shawarwari musamman a waɗannan mutane da suke lura da shafuffukan da suke abubuwa da suka shafi zamantakewar aure.
Mm.
Haka zalika in tattaunawa ya haɗa ki da wasu daga cikin mata, zaki ji suna fuskantar matsaloli musamman a wajen irin wata ta zo hutu gidanki ɗin nan, ko kanwar miji ko kanwarki, ko kuma wata 'yar uwa daga wajen miji, cousin da ake cewa, ko kuma dai wani alaƙa dai ta zo wani ya haɗa ku, sai kiga ta zo gidanki da niyyar zama ko wala Allah makaranta ko kuma dai wani abu.
Mm, mm, mm.
Yaya za ki duba akan wannan?
To wala ala ta zo zama gidanki makaranta, to suna complain akan abin da yake damun su ne. Kin san idan aka ce miki ana tattauna ko ana tura akan social media, eh, akwai dai abin da yasa suka faɗa.
Media.
Misali akwai korafin da suka yawa wanda yake buɗe saboda masu kallo.
Wato bari mu buɗe abin. Kin gane, yawanci ana samun kanwarki ko kanwar matar gida idan ta zo ko cousin bai cika zama kanwa haka eh.
Ta miji ba.
Kamar dai na fahimce ki, kamar yadda muke kyautata zato ko kuma wasu muke tunanin cewa suna neman masu aikin matayensu.
Eh.
Yawwa.
To haka kazalika idan kanwar mata ta zo suna iya bin dare su bi rana su sanya da su yaudari yarinya.
To ƙwarai da gaske ma kin buɗe shi.
Misali su soya da ita. Ai saboda abin da ya sa Aisha, mu muke harka da matan kullum muna sanin matsalolinsu.
To
Kuma dama an daɗe ana kawo mana irin korafi akan wannan, to sai dai ka abin da aka yi a matsayinka na babba sai ka haƙurƙurtar da wacce take zargi. A ne don wata kuma zargi ne.
zargi ne gaskiya, wata bai tabbata ba.
Eh, wata bai tabbata ba, zargi take yi. To kuma yawanci abin da yake ka irin waɗannan matsalolin kamar irin sakaci ne irin na matan.
Okay.
Kuma akwai mazan wasu, duk da kamar yadda kika faɗa ba wai mun ce duba. Akwai wasu mazan waɗanda ba sa iya gani su ƙyale. Kin gane?
Komai nasu ne.
Akwai mai kwaɗayi. Kin gane Malama Aisha?
Buzuzu kenan.
A'a, ni dai mai kwaɗayi na ce.
Buzu da kuɗi ne?
A'a, kina ji ko akwai?
Buzuzu, mama ne ta ce mana buzuzu. Okay, buzuzu daban ne.
Eh, daban ne buzu.
Eh, daban ne.
Kina ji ko akwai mai kwaɗayi wanda shi baya gani ya ƙyale, ko ai masa tai ko kar ai masa tai, ko nasa ne ko ba nasa ba ne. Kin gane abin da nake nufi?
Eh.
To wannan taɓarɓarewar zamani ne ya kawo haka.
Mm.
Dubanya da bayan taɓarɓarewar zamani son zuciya kuma ya shigo cikin tsarin. Kin gane abin da nake nufi?
Mm.
Da kuma manta addini.
Gaskiya ina ga shine uwa uba.
Duk wannan abubuwan su suke haifar da waɗannan.
Me kike tsammanin zaman kanwar mata ko cousin ɗin mata ko wani cousin cousin ɗin cousin ɗin mata a gida zai iya haifarwa idan alaƙa ta fara ƙulluwa tsakaninta da shi mai gida?
Eh, tashin hankali mana Malama Aisha.
Mm.
Saboda abin da shi namijin bai gane ba shine da zarar ya soma neman kanwar matarsa, to daga nan ma ya soma raba musu zumunci.
Mutunci ya zube?
Ba zai ba ta taba ganin mutuncin yadda ba.
Mm.
Ita ya mace duk wani mutuncinta da wani menene ɗinta dai namijin dai shine sirrinta, kamar yadda kai ma mijin mata ita ce sirrinka.
Malam, ta ya za a yi namiji ya nemi kanwar matarsa, ya halatta?
A bi halatta ba, shi ɗan ne ai.
Bai halatta ba?
A ya nemi kanwa matarsa, ai ma ko ma ba kanwa matarsa ba haramun ne nema balle kanwa matarsa.
Eh.
Gaba ɗaya zina in
Ai
Gaba ɗaya ma.
short.
musiba biyu ce.
Mm.
Da man ma ya nemi mamaci ma haramun ne. To balle kuma kanwa matarsa, kin ga bayan ya aikata zunubi na farko ya kuma keta alfarmar matar tasa kuma.
Gaskiya.
Kuma amma abin da ke jawo, Haji Aisha, mu ina ga wanda suke ba da gudunmawa laifin daga iyaye ne.
Eh. Mm.
Iyaye manya?
Iyayen matar.
Amma zumunci ai ba muni ba ne dan an ce je ki gidan wace ki sada zumunci.
A'a, ba ki gane ba ji Aisha.
Eh.
Sada zumunci akwai shi.
Mm.
Ai annabi cewa ma silman kaɗa haka.
Mm.
Wanda ma daina zuwa kai ka je.
Mm.
To amma zuwan ya za a Hajiya Aisha kina mace ki bar yarki budurwa, ba fa ana magana karamar yarinya ba ce.
Mm.
Budurwa ta tafi gidan yatta, watakila ta fi ta kyau, watakila ta fi ta iya ado. Kuma idan ta je ita ba ta riƙa barinta da mijin. Yarinya ta fito ba mayafi ba hijabi, ta ci uban ado, watakila siffarta ta fi ta matarsa kyau. Shi ko shi kin san ya ce tsakanin uwa da ɗa ma in aka ba su zai iya shiga. Akwai haɗari. Da haka in za a je zumunci kar a bata ta kaɗai tafi. In ko ta je wani abu ta kai mata gaisa, mijin yana ofis kafin dama ta gudu.
To malam kana so ka ce a daina zuwa kenan?
A'a, ba a daina zuwa ba, amma a san yadda za a yi.
To ya za a yin ai shine muke yi yanzu.
To mafitar shi ne ke gaya miki a bar barin yarinya ta tafi hutu gidan iyarta.
Eh. Kwata-kwata?
To kenan ba za a yi zumunci ba.
A'a, addini ne ce tafi gidan hutu, ta tafi hutu gidan mijinta.
Shine malam ai. A'a za ta je mana.
Addini ya yarda ta yi
Ba ku
Za
zumunci ta ziyarci 'yar
gane ba.
ta je gidan yatta mana.
uwarta.
Ba a ce ka ta je ba, amma yarinya budurwa, yau budurwa ta tafi, kuna zaune a falo ki da mijinki, sa ta ɗauko mana, ɗauko masa abinci, ɗauko masa kaza, yarinya ta zo daga ita sai siket ko kuma ta sa irin kayan naku da na zamani na bace a matse.
Mm. Ta saka hijabi na bacci.
Haba Haji Aisha, mutum annabi ne shi?
A'a malam ba maganan annabi a nan ko mama?
Ba ta ne ai ba, mutum annabi wace ta zo ta.
A'a to a'a amma dai malam kai numfashinka ma bai kamata ma ya kai kusa da nan ba.
Wal ismu ala munawilihi lahu, ita ta yi kosin abu. To ai shi sana ga miki in ta je kar a bata ta riƙa shiga tsakanin su.
Tunda ka san akwai tsakani.
Tana ɗakin abu kota in mata ɗakin matar na ɓangaren sa daban.
Abu kai ta baskwata?
A to tana ɗakin matar?
A to tsaya tsaya Malama Aisha, tsaya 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 kuda.
Mama gaskiya ki shigo. Daya eh ki shigo ki shigo.
Ai malam gaskiya i faɗa. Wa akwai masu tsaya ki ji, akwai masu sakacin ko baki san ana wani abu ba a ce dabaro idan mace ta haihu
A kai ta baskwata?
To
a ce ta je zaman dabaro.
Me da zaman gida,
zaman da baro.
To tsaya ki ji wani mistake da iyaye suke yi, sai a ɗauki yarinya wacce ita fa bata ma yi auren ba, wai sai a tura ta ita za ta je ta zaman dabaro ɗin wacce kuma ta haihu mai aure.
wankan gida.
To
Ita bata san komai ba ma.
To kin ga to tsaya ki ji Malama Aisha, ita za ta yi girki.
to
Idan ya zo ita za ta je ta kula da shi, ita za ta je ta bashi abinci, ita za ta je duk abin da yake so ita za ta je ta ba, saboda ita wacce
to
Wannan kuma ya yi
tana jinya.
kin
muni, tana jego.
Kuma ina zuwa
rage matarsa kuma tana jinya.
Tana jego.
ina ita matarsa tana jinya, to kuma shi kenan shi ba mutum ba ne, Allah ya sa masa sha'awa duk irin wanda ake shi ne ba shi da lafiya, ko ita mara lafiya ma ba za ta kyace mijinta yana kusa da ita ba, misali Malama Aisha.
Shi na gaya mata ai mutum ba annabi ba ne.
Mm.
To dare idan yayi shedan duk inda kake, misali dai ake ta da dai nan ne
Sai dare yayi? Eh.
Ai ta yi bacci.
sirrin bayi, kin gane?
Eh, eh.
To shikenan shedan ya riga ya gama daddasa masa abubuwa a cikin kirjinsa da sha'awa na waccan yarinya, sai su kai mata farmaki.
Na kalli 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 kaza.
Kin gane abin da nake nufi? Akwai yaran da ba sa yarda su biye musu, akwai kuma masu kwaɗayi da son zuciya da za su biye musu.
Gaskiya akwai masu mutunci.
Bayan kuma son zuciya a adama lokacin ta yayi bata samu ba, ashe dama yaya haka take ji, sai ta mika kai.
To
Eh?
Eh, haka abin yake.
da an yi sau ɗaya kuma shikenan.
Ba a wannan faɗa ce ta Allah, balaga ce, tunda duk yaran balagaggu ne.
Gaskiya ne.
Kin gane abin da nake nufi?
Eh, gaskiya ne. Eh.
To matsalar a nan ita ce laifin iyaye ne. Kin gane? Mu a da
Masu kallo muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Binta Gwadabe da kuma Malam Sharif Muhammad Sharif a zango na farko. Mun jima mata ce laifin iyaye ne. A mun je hutun takaitaccen lokacin Allah so za mu dora mu ji wani rawa iyaye kan taka, wani irin guduma suke bayarwa wajen wannan taɓarɓarewar zamantakewa da kuma yaya za a shawo kan batu. Amma kafin nan bari mai da ku hannun Muhammadu da kuma Naomi domin ci gaba da gabatar da shirin.
To Hajiya Aisha, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Sannunku da ƙoƙari.
Mama, godiya muke ƙwarai da gaske.
Yawwa mai.
Kai, yau fa kaga inda aka taɓo ɗin.
Ki ji abin da aka taɓa a yau.
Gaskiya.
Ko da yake dai ba mu da lokaci yanzu, bari mu je mu dawo. Yana ganin in an sake komawa a zango na biyu za mu je inda za a ɗora akan wannan batu wanda aka ɗauko mai matuƙar muhimmanci.
Ya kamata.
Masu kallo, lokaci yayi da za mu ɗan tsahirta. Idan muka dawo za mu sake komawa cikin shirin na zamantakewa. A dakace mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu ƙara koma shirin zamantakewa zango na biyu domin ɗora daga inda muka tsaya a zango na ɗaya. Mama, kaga a gurguje gware dai mu je ba tare da ɓata lokaci ba.
Eh, bari mu sake dawowa Aisha.
Hajiya, eh, mun sake
Mun sake dawowa an
Eh.
dawowa.
kurɓi ruwa, a sha ruwa a koma aiki.
Eh, gaskiya ne.
An sha shayi.
Eh mana.
Na'am.
To madalla masu kallo barkanmu da dawowa. In yanzu kika kunna ko ka kunna, muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Binta Gwadabe da kuma Malam Sharif Muhammad Sharif akan matsalolin zamantakewa, musamman wanda ke faruwa idan aka kawo yarinya ko kanwa ko kuma kazin zaman gida a gidan yayata, da kuma irin dan mu'amala da akan samu musamman da shi bai gida, inda malam ya ce ya haramta, haka zalika kuma mama ta ce laifin iyaye ne a zango na farko. Mama, a kanki muka dawo muka tafi, amma kafin mu dawo ga gare ki malam, kamar daga shekara nawa ya dace iyaye su bar Yaransu, kamar yara su je gidanku, wala Allah ƙanne a yayi ko kuma 'yan uwa hutu.
To na so ba su kallon su fahimta. Ba zuwan ne haramun ba.
Na fahimta ne ma.
Zaman shine
Shine yanda ake yin zaman.
Ƙarshen tafiya ɗin.
yadda ake zama yauwa, yadda ake kan mutane su ɗauka mun ce haramun ne.
Tunda wata ma za ta a'a, ba
A ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Yauwa, yadda ake zaman.
haka ba ne.
Yanda ake yi.
Yauwa, kin ga da in baki manta ba shekaru 40, yauwa, 40 da suka wuce muna yara, ai ana ka zama ɗaki, amma ana ka
Da sakewa cikin zaman. Ƙwarai da gaske.
‘Yan
Tun daga zance.
mitsitsiya ne.
mitsitsiya a nan ma take komai.
Ah, Malam Sharu ma ai tun daga zance ne ake haɗa miki ƴan
Yauwa, yauwa,
Ake sai a ki tafi da ita.
rakiya, ƙwarai da gaske.
ku je wajen zance, in za a je zance ma sai an haɗa ki da ƙaramar yarinya.
Ba a haɗa ki.
Amma a da in za ki zance ma da mijin ya zo zance da wata yarinya tana zaune, to saboda kan kika je gidan miji, saboda ba mai dan taimaka miki, ko mun yi tafi ya tafi ofis ko gona ko kasuwa, mai dan hira.
Sai an kai ki da wata. Eh, kina da ɗan mai ɗan.
To amma yanzu ma idan muka lura, ai kwaila ce
Amma in ka duba ai zaka ga kwaila ce ake ɗaukowa wacce bata mallaki ƴar
Ya ce kwaila?
wanda ma bata san ma mai duniya ba, kawai bata san ma mai duniya ba, shi ta ce kwaila.
ƙarama, bata fi shekara 8, 7, 9 ba, bata ma kai 9 ma ai ta zama ma mutum.
Okay.
Saboda haka Haji Aisha, kin ga amma yanzu kai ya waye ma, ba ma a kaiwar ma.
Eh, gaskiya ka ba a yi, ba a yi.
Amma idan aka ce ai matsalar da muke tattauna yanzu, yan uwa muna so ku fahimta, a tafi hutu ne, hutu na kwana makaranta, in an yi hutu a ce je gidan wancan ki hutu, to a nan matsalar take,
Eh. Ko kuma irin ki ga yayarki tana garin da akwai jami'a ko makaranta, ki ko eh yawwa.
ki koma gidan ki zauna, to nan ma akwai matsala, don mun ga irin wannan matsalolin da yawa wanda
Wata ma fa mai binta ce Aisha, wata daga ita
Uwa ɗaya uba ɗaya.
uwa ɗaya ba ɗaya kai, Allah ya sauƙi.
haihuwa sai ita, eh wallahi. Kuma ina son ki gane shi shaidan ba ruwansa da dacewar wai a ce wannan uwa ɗaya uba ɗaya ne ko wannan uba ɗaya ne, shi ba ruwansa kawai zuciyar kowa yana iya kusanta ta.
Shi ca ya fashe ɗan tsaka uwa da ɗa ma in suka haɗu zai shiga tsakaninsu.
Kin gane abin da nake nufi? To saboda haka shi har kullun namiji a ce namiji a ce namiji, ba ma kamar ni da ake cewa ina cewa namiji namiji, har kullun yana da sha'awa kamar yadda mace take da sha'awa.
Saboda Allah kiyaye.
Amma abin da nake so ki gane, yarinya fa ta balaga, ta ji aka haɗa ta zama da mahaɗi, shi kuma dama a cikin aikinsa yake tun daga iyalinsa ma har ta haihu.
Ta kai
To dare ya zo ya ba zai buƙata ba. To da ya tashi buƙata sai shi ya ce masa ga kanwan matarka nan je ka mana.
Kuma kin san matsalar Hajiya, kin san matsalar musamman a ce mata ita kaɗai ce ta aihu.
Ai duk ɗaya ne.
Eh mana, to kin ga mistake din a nan da laifin iyaye ne.
Kin ce laifin iyaye ne ɗazu.
Kin ga mu a lokacin mu idan ka haihu tsohuwa ake samu.
Tukub, eh gaskiya.
Kamar sa'ar kakarka. A kai ka, eh misali kamar sa'ar kakarka ko gwaggwanka, a kai ta ta je ta maka zaman dabaru har kwana 40, inda mijin kai yana da turaka baka isa ka je gurin ba.
Kakan ma ake samu. Wala baka saka je ba.
Sai dai shi ya zo ya gaishe ka, kai matar.
Kaiwa, kai matar,
Yi
Eh, sai dai shi mijin ya zo.
eh. To ai yanzu kuma mama kin shigo da wani abu, me yasa?
Eh, shi ne nake so in nuna miki duk dai misali ba ana dan kiyaye wasu abubuwa ba ne, to
Eh, eh.
gyara ne,
gyara ne ake yi. Kuma sannan ita wannan
Gyaran me?
gyaran mace
gyaran kan mace ta kuma namiji, kin san irin wannan idan baki 40 ba ko in baki ji saukin jikinki ba, yana iya janyo wa mace wani cuta da ake cewa sai dai kawai kiga tana
ka ta koma namiji.
Ok, na gane, mu koma wancan, eh mu koma wancan.
fitsarin kwance, kar ta koma gurin mijin. Yau wato irin dai kiyaye ce da a cikin dabara irin ta iyaye.
Eh, yanda ya kamata a yi.
To amma yanzu an tashi an ɗauko miki yarinyar da bata san auren ba.
Sadiya Nomi, kunne har ina kallon sa daga nan.
Kina ji na Malama Aisha, ai wallahi dole ƴata ta buɗe kunne. An ɗauko miki ƴar da bata ma san me namijin ba.
Eh, eh.
An ka ita ta kula da ke, sannan kuma ita ɗin ma balagaggiya ce. Kiris take jira.
Kiris.
Eh, ko manta yayi.
Subhanallah,
Kiris take jira malam. Duk da duk inda aka kira ta da yaudara ko na kallo ko da ido ko a'a, shi dama a cikin aiki yake.
gaskiya ne. Shi ma kirsa ke jira.
To tsaya mama, ni gaba ɗayan ku abin da ban gane ba, duk kun tattara laifin kun ce daga iyaye sai shi sai.
To eh,
A su wannan shedan ne ba wanda ba shi da laifi, zuwan masa
a shi miji ba da laifi. Kin san laifinsa?
Eh to kun ce ba
aka yi.
A yana da laifi.
shi da laifi.
Kin san laifinsa?
A'a,
Yawwa, ba zai rasa laifi ba.
A laifinsa ina zuwa ina a laifinsa ya saba wa Allah da ya yi.
malam ba shi da laifi, laifinsa to na'am.
Yawwa.
Shi kenan, shi ne laifinsa.
Amma bayan wannan ba da laifi ko kaɗan.
To ita kuma kanwa mata bata saba Allah
Tsaya ki ji.
To malam wannan ba kwa gani kuna ɗaure ma kafa wannan ne?
ba?
Mijin?
Eh.
A albishirin ki Aisha.
A'a, ba ɗaura gindi ake yi ba.
Mutum ne yake jin yunwa, bai da abinci, ya kusa mutuwa, sai ka abinci ka ajiye, ko na waye ba zai ci ba?
To malam idan abu ya zo ya gitta tsakanin makanwar miji
To
Eh,
da kuma miji, yaya
da miji.
shi kenan sai mutunci sabon salo.
hukuncin auren?
A aurenta yana nan, ita mata mai aure.
Wani aure wai? A ɗaya. A ɗaya, wani hukunci?
Ok, tunda wannan ɓangaren ma malam ne.
Auren eh ta ɓangaren malami.
Eh, auren shi mijin da matar?
Eh.
Auren su bai taɓu ba.
To ma.
Ya saba wa Allah, amma akwai matsala guda biyu, auren bai iya taɓuwa. Idan shari'a musulunci ake za a bi, na farko shi kashe shi za a yi. Kin ga aure ya taɓu.
A eh mana, yi mana tunda ta san za a jefe ta.
Ita kuma tana ba taɓa aure ba, za a mata wannan hadin bulala 100 da ake yi. Kin ga shi aure mu ya taɓu domin zai mutu.
Mama ta fannin zamantakewa fa idan haka ta faru, me kike ga yake zai haifar?
Lalle ba.
Shi ke da idan haka ya ruru a cikin gidan namiji, shi ne nake ga miki na farko abin da ya fara ya bata ma'amalar yar da kanwar.
Eh. Sun zama tare suke yanzu, ta zama kishiyarta.
Saboda ba ta taba ganin mutuncinta ba, ta zama kishiyar ta Aisha. Duk abin da kike ɓoye min in kika da ke da mai gidanki, yanzu ni ma ina yi matarsa ce, ni mata sirri. Kin gane ya ni ma na zama secret matarsa ta sirri.
Eh. Ni ma ƙwarai eh.
To sabili da haka tsoron me zan ji, kuma kishi zai iya shiga, kin san fa dai
Matar sirri. Babu.
Allah, har da kishi?
shedan. A'a, ƙwarai da gaske kishi zai iya shiga. Za
To ba sai ki kore ta ba?
Ki shigo ke?
to tsaya misali, a tsaya malam, mu fa muka ce Aisha duk wanda yanzu barawo idan zai sata ya shigo gidanki cewa zai Aisha ga na zo zan saci jakakki, Ai duk a ɓoye ake yin abu.
In kika ko.
Ɓoye.
Tunda su ma matan masu zargin mazajensu suna neman waɗanda suke gidan nasu, ai zargi suke. Akwai kuma waɗanda kaddara take sa a kama su.
Yawwa.
Kin gane? To da zarar kin kama su, ko korar yarinya kika yi ranar ta bar gidanki, wala in saboda abin da nake so ki gane, ai wata wanda kika kama su ba shine na farko ba.
Zai bi ta. To mama, to yayi ne za a yi kenan? Wato kau da wato maganin a kada a fara.
Ni dai abin da na gani shine kawai iyaye
Kawai shine maslaha.
Yau.
idan 'ya'yansu sun kai wani matsayi, ya kamata su san irin mu'amala da za su riga tura su gidajen 'yan uwansu su je su yi ta. Akwai ziyara. Za ka je ka tura yaro ije yi, misali in gari ɗaya kuke, ije yi ne ya dawo wasa. To malama, bari ki ji, Malama Aisha, ke wani abu da kike wasu ba a je ma ziyara ba tun a cikin nema ba a bikin ba, gashi ya tabbatar ya kawo kuɗi an bashi, amma kuma yana tare da kanwa.
A ina aka yi wannan?
Ana yi, gashi nan a cikin garin nan. Ko ina ana yi.
Gaskiya ana samu. Ana samu.
To wannan masifa ne kenan, malam.
Masifa ce shikenan da masifa da ta duro cikin mutane.
Yawwa, musiba ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da za mu yi nasiha da shi kawai, duk inda mutum yake ji tsoron Allah. Ka sani ka haifa, kana da uwa, kana da 'ya'ya, kana da ƙani, kana da yayye.
Gaskiya. Kai ma kuma za a maka. Shi ne magana.
Za a yi maka. Mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah mu kiyaye.
Yanzu akwai wata mata da ta taba bani labari.
Amma mata su yi ƙoƙari, Hajiya Aisha, su riƙa jan baya. A ja baya.
Malama Aisha, akwai mata da ta taba bani labari, shi kullum mijinta ƙarfe 2 yake tashi ta sallah lafilfili.
Yawwa.
Ita kuma sai ta hana idan ta bacci. Sai ta zo sai ta tana zargin sa ne.
Saboda me?
Sai ta zo sai ta makale a jikin window ta ɗan ɗage
To.
Ta batta sallan
labule. Eh, yana yin sallah. To zai yi kamar ɗan rako inda ya ga zai iya yi. Idan can yayi ya je ya gama ya zama ta ya sai wikil sai ya tafi ɗakin ƙanwata.
sai ya fice.
To ranar kawai sai ta bi shi.
Subhanallah.
Yana shiga ƙanwata tashi tana ya tsaya ta shiga toilet ta kuskure baki.
Inna lillahi.
Ta je ta kuskure ta fito, tana fitowa ya rungume ta ta ɗage
Arna.
Subhanallah.
musu labule. Ta ce au dama sallar asubar da kake yi kenan.
Sanar dare da kake.
Subhanallah.
Sallar kenan, sallar daren da kake yi min kenan, dama abin da kake zuwa kuke yi kenan.
Sallar dare.
Tun daga ranar ta ce duk duniya idan da abin da ta fi tsana to wannan kanwace.
Gaskiya eh.
Inna lillahi. To amma wa jawo?
To kuma kin ji ta fuskar zumunci kuma duk ya zo ya haifar da
Ya nakasa
Wa jawo to?
matsala.
namiji ne amma ya zai da shi ɗan.
Ba ki gane ba, ina tambaya cewa wa jawo?
Okay.
Eh, na gane.
Iyayenta da suka bar ta zo. Don haka kada ran kada han.
Kan shi ne kawai magana, kada ran kada han.
Kuma iyaye suna yin mistake, sai a riga ganin cewa mijin yadda ya za a iya neme ta, ba su san abin da duniya take ciki ba.
Ina.
Iyaye suna cikin gida, ba irin zamanin su ba ne wannan zamanin, ba irin wancan da
Wallahi ba irinsa ba ne.
To faɗa musu me ya dace, mama.
suka sani. Ya kamata iyaye su riga saka ido a rayuwarsu. Aisha, yanzu fa yarinya za ta fita ta je ta kwana da namiji, ta duk abin da take tsammani, ta zo gida ta ci gaba da rayuwa da ita.
Ashe abin yayi nisa haka.
A gidan nan na sha faɗa, babarta bata isa ta gane ta je ta kwana da namiji ba.
Ba ta taɓa ganewa ba. Da akwai yanda ake yi aka ce.
Ha, tsabar shige da fitan ma yarinya ba ya ishe ki ki gano abin da take ciki ba.
Akwai da musiba, sai addu'a.
To amma ni a nan ina so iyaye dai suna ke ta kira ta su ƙara saka ido saboda zamani. Kin ga da ba a kaiwa 25, yanzu za ki ga yarinya 20, 20, 25, 30.
Gaskiya. Tati.
To ita kikamce. Wannan aka ce mata kula ta ce jas. Duk inda ta kai da kankame jikinta, ina son ka gane malam, rayuwa na Allah ya sa maka, Allah ya sa mun, ya sa kowa ma.
Allah ja. Gaskiya ne wallahi ya samu na.
Kin gane magana da nake nufi?
Sai haƙuri, sai addu'a.
Faɗa ce ta manzon Allah sallallahu
Allahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallama,
wasallam.
A nisanta.
idan lokaci yayi kai ku kauda ƴaƴanku mata,
Ku nisanta tsakanin
A musu aure
akwai hatsari a
fashi biyu ne.
ko?
ciki, ai musu aure.
To mama, yanzu kina so ki ce a fara auren wuri ya fi amfani.
Bai fi amfani ba kuma ya fi amfani.
Shekara 25 na auren wuri?
Shekara na?
25 fa ta ce.
A yayi nisa.
To ai ba auren wuri ba kenan.
In dai ta samu miji, mazan ne ba a
To Hajji Aisha,
To
samu ai yanzu.
kaddara.
Aisha, mu shekara 25 ma ai kusan tuntuni mun yi nisa da
Hajji Aisha.
Ka yi nisa da haihuwa.
haifa mu.
To akwai abin da ke faruwa. Kaddara iyayenku sun mutu, kanwar ka ce kai aka baka zaka riƙe ta girma, ya zaka yi? Ai ana yi.
To ma Aisha, wai da kuke yin mamakin wai miji yana neman matar kanwar matarsa, to ina uban da yake neman yarsa?
To sai a sa idanu.
Akwai su.
Ko malam, yadda na ji an ce wannan bala'e bala'e ma duk da ake kasa gane kansa a cikin zamantakewar aure, duk irin wannan rashin kirkin shi ya janyo haka.
Kawo yarinya ta zama zama a gida. To ai sai mu ta istighfar, mutukan muna istighfar Allah zai ɗauke mana. Ko mu ta ba kan haƙuri da tsoron Allah muna daidaitawa.
Kuma sannan akwai wani kira ga matan aure din da za a yi, yaran mata matasa suna da zargi.
To bismillah. Kamar mu?
Eh, kamar ku kuna da zargi, ba ku isa mijin
Ba
Bai da amfani.
ku ya ba shi da wani amfani.
bai
Bai da amfani.
Wannan zargin zai iya cutar da ke, ki rabu da abin arziki ki fada masifa.
da amfani.
Ki kiyaye wayan mijinki.
Saboda duk abin da zuciyarki ta ba duk abin da kika ji a zuciyarki wai ke
Duba waya shi ma haɗari ne. Duba waya.
Ah, mala ana dubawa ne?
mijinki ya ce miki amana.
A mata suna duba sai duba kansu ina ruwanki?
Aisha, bari in faɗi wani abin zai yi wa yaran mata amfani. Wannan zargin, ko namiji kika gani da wata sai ki zo ki saka kanki ke mijinki yanzu ya zama dan iska, ki ta tada hankali ki to tafi wurin wancan mana, to ka san kana da wancan,
Bai kamata ba.
Sai ki tura shi.
to ba ruwanki, babu ruwanki. To ma dan me isa za ki riga matsa sai kin san abin da halin mijinki da yake ciki? Saboda me? Ke kawai zaman aure kika zo, idan ya zalunce ki ai Allah ne ya haɗa ku auren sai saka miki.
Yawwa.
A zango na gaba, karo na gaba ta za mu duba akan maganan waya, malam. Abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Allah yana da muhimmanci, gaskiya ne.
Godiya muke yi.
Mun gode.
Allah saka da alheri.
Masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci, da fatan iyaye sun ji shawarwarin da aka bayar da kuma addu'o'i. Malam ya ce mu taiwanta istighfari.
Haka zalika mu ta ba wa kanmu haƙuri, zamani ne ya zo, amma dai gaskiya abin ya yi muni. In dai har an kai wannan matsayi sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara mana, Allah kuma ya sa mu dace. Allah mun tuba ba dan halin mu ba. Aisha Lawal Umar sunana, nake ce sai wani makon Allah ya so. Bari mai da ku hannun Muhammadu da kuma Naomi domin ci gaba da gabatar da shirin.
Aisha, barka da sauka.
Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
An ce shi halal a bayyane yake, haka kuma haram shi ma a bayyane yake.
Haram ba. Duk gasu nan.
Duka abin da ke faruwa wani lokaci a son zuciya ko kuma tunanin wayewa. Kin san baya ga wannan, wani lokaci ƙanwar matar mutum za ta zo gida, ka ga wani lokaci shi da ita ma za su fita a mota. Ana tunanin duk cikin wayewa ne, ai socialization ne ko?
Gaskiya. Sosai ma, eh, socialization, civilization kenan.
Wannan an samu ci gaba kenan, kuma ci baya ne. Wani lokaci har doguwar tafiya ma za a iya samun ƙanwar matar ma ta bi mijin a yi tafiya ko ya kai ta wani guri, abin da bai kamar dace ba.
Sosai.
A kan wannan wayewar ake faɗa cikin irin waɗannan halayen da ake shiga ciki, tunda mun ga cewa a baya, a yanzu ba za mu ce mun fi iyayenmu wayewa ba, zamani ne kawai canza, amma baka isa ka ce ka fi iyaye wayewa ba.
Gaskiya kan bai kamata ba. Sosai ma kuwa. Zamani ne.
To kin ga kuwa idan aka ce za a bi irin wannan rayuwa, dole a ringa fuskantar irin waɗannan matsaloli ko matsalar su 'ya'yan aiki, yara masu aiki a gida.
Gaskiya ne haka ne.
Mai maganar cewa idan 'yar aiki za ta shiga hurumin matar aure ta kai wa miji abinci, ruwan sha da sauran, ake samun irin wannan matsaloli.
Masu aiki a gida? To gaskiya za a samu matsala sosai sosai ma kuwa.
Allah da ya kiyaye mu.
Amin amin. To masu kallon mu, shirin zamantakewa kenan, da fatan kun amfana da abubuwan da muka kawo muku. Da wannan kuma za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan an ɗan numfasa. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin abin da ake yayi, kuma in ce me ake yayi. Ka san wannan sabuwar shekara sai yayi daban-daban. Akwai yayi daban-daban. Wato akwai wani ɗinkin da na gani ma ba zan gaya maka ba.
Na.
Na san na sa wannan ɗinki na zo nan kora ta za ka yi ka ce ko ba mai wannan.
Mai fuka-fuki ne ko kuwa mai ƙararrawa ne wannan karan?
Ah, ta. Ba zan gaya maka, wannan ɗinkin na mata ne, ba ruwanka.
A to ai ko ma dai yaya ne in aka sa za mu gani ko?
Eh, za ku gani. Ka bari wanda sai an sa ɗin sai ka gani.
Kafin a je wannan shirin ko kuma kafin ki je ki yi wannan ɗinkin naki na wannan sabon shekara, ban sani ba wannan yayin na wannan karon. Na wannan shekarar ne ko kuma na waccan shekara? Na san mata dai ba sa rasa abin da ake yayi. Maza ku ne kuke ba mu kamar ɗan ƙofa ne?
Eh, ɗan tips kuma sai ku ɗan, amma yanzu ina ganin kamar yayin mazan fa ya ɗan fara kunna mata.
Mun ga kun yi sai mu anya.
Ha, ka bari mana.
Kuɗin ne ina ganin sai mun dage ne sai.
Wani swag na suka suna yi yanzu, ba yara ba babba ba manya, duka gashi nan dai ana ta yi.
Ai sai an dage ne, na ga abin naku ya fara abin nan shi yasa maza su ma.
Amma ba za ku iya kamo mu ba. Mu zuba?
To ba lallai ba ne, amma dai ana ɗan kwatantawa.
Mu zuba. Bara mu je me ake yayi. To.
Masu kallo, ga shirin abin da ake yayi.
Shirin me ake yayi na wannan makon zai yi duba ne akan tufafin ƙabilar Igede. Ƙabilar Igede ita ce ƙabila ta uku a wajen yawan al'umma a cikin ƙabilun da suke zaune a jihar Benue a Najeriya. Akasarinsu suna zaune a ƙananan hukumomin Oju da Obi a jihar ta Benue. Ƙidayar da aka yi a shekara ta 2006 ta nuna cewa adadinsu ya kai mutum 267,168. Ko da yake akwai ƙabilar Igede a wasu sassan Najeriya. Misali, ana samun wannan ƙabila a jihohin Cross River da Osun. Igede na ɗaya daga cikin ƙabilun da suka faɗa a rukunin ƙabilun Benue Congo, kuma sun samo asali ne daga yankin Sabon Gidan Ora da ke jihar Edo a Najeriya. Kuma tsatso ne na wani basarake wanda ake kira da Agba. Wani hargitsin da ya faru tsakanin ƙabilar Igede da mutanen Ora ne ya yi sanadiyar hijirarsu zuwa ƙasar Benue bayan da suka kutsa ta garin Nsukka da ke jihar Enugu. Har yanzu ƙabilar Igede na tunawa da wannan al'amarin musamman a cikin wasanninsu da waƙar Ego Ma Igede. Mafi akasarinsu manoma ne, kuma sun yi shuhura a nomar masara, rogo, doya da gyaɗa. Kuma an san ƙabilar Igede da haɗa gagarumin taron bikin girbe doya wanda aka fi sani da Igede Agba Festival a duk watan Satumba a kowace shekara. Tufafin ƙabilar Igede na ɗauke da kaloli uku: shuɗi wacce ke nuni da zaman lafiya, fari wanda ke nuni da tsarki, Da kuma baƙi wanda ke nuni da gadon noman da suka yi. Kamar yadda muka kawo muku a baya, jihar Benue ta ƙunshi ƙabilu mabambanta wanda suke amfani da tufafi masu kaloli daban-daban domin bambanta a tsakaninsu. Manyan ƙabilun kuwa su ne Tiv, Idoma da Igede. An fi sanin tufafin ƙabilar Igede da sunan Afungi Igede. Ƙabilar Igede suna ɗaukan wannan tufafin nasu da muhimmancin gaske, kuma suna amfani da shi a muhimman lokuta, kama daga lokacin taron biki ko siyasa ko kuma taron addini. Launin ko kalolin da ke jikin wannan tufafin sun yi tasiri a ɗabi'un ƙabilar. Misali, launin shuɗin da ke nuni da zaman lafiya ya sa ƙabilar Igede na ɗaya daga cikin ƙabilu masu son zaman lafiya a jihar Benue. Kamar yadda baƙar kalar da ke jikin suturar ta yi tasiri wajen riko da noman da ƙabilar take da shi. Bugu da ƙari, ana kwatanta son zaman lafiyar wannan ƙabilar da irin launin da ke jikin jakin dawa da kuma irin haƙurin da yake da shi. Da fatan za a dinga shiga mai kyau da mutunci. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. To masu kallon mu, abin da ake yayi kenan inda muka ga yayin nan wato ta tufafin Igede tun daga jihar Benue. To ai ka san mamani na ɗauka jihar Benue ɗin ma kawai Tiv ne kawai da Idoma, ashe akwai wasu yaruka ma daban-daban
A akwai yaruka, ina ganin akwai irin su Agatu, akwai su Igede ɗin dai da sauransu.
Idoma ga da dai sauransu. Ni ma ka san fa na san yaran.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ba kai kaɗai ka san Benue State ba, ni ma na sani.
Eh. To shi wannan kaya yana da launin shuɗi, fari da baƙi, kuma kowanne da abin da yake nufi.
Fari, shuɗi da baƙi.
Kamar shi baƙin abu ne na baƙin ciki da ke faɗa, kuma fari farin ciki.
Wato suna farin ciki, wato mutane da suka zo yadda suke karɓan baƙi da dai sauransu. Sai kuma shuɗi yana nuna alamun noma saboda sun iya noma sosai a wannan wajen.
Mm.
Kuma mutanen dai ga su nan dai masu mutunci dai.
Mm. To ita wannan jihar kusan duka manya-manyan yarukan da suke nan suna da kayan su kenan kamar wani uniform.
Kaya sosai.
Dan su Tibi suna da fari da baƙin nan, ga Igala suna Idoma kenan, Idoma suna da ja da baƙi, su kuma Igede suna da fari, shuɗi da baƙi.
Fari da baƙi, Idoma, Idoma da ja da baƙi. Gaskiya ne. Da baƙi.
To ban sani ba.
Gaskiya ne. Eh, za ka fito da naka ne?
Wannan eh, zan fito da.
Ko mu yi na gari ya waye ne? Mu ma kalan gari ya waye ana gani.
Wane kala ya kamata ki sa?
Ko da yake mu ma muna da shi ai.
Ga kalan mu nan.
Eh, mu ma muna da kalan, mu ma da kore ne da fari da shuɗi da gashi nan dai.
Shuɗi, kore, fari, kuma ga toka-toka kamar yadda kike zan.
Eh. Amma za mu gaya masu kallon mu abin da ya sa, amma ba yanzu ba, sai dai mun je mun dawo.
To masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo muna nan tafe da baƙonmu, wato mawaƙi wanda zai nishaɗantar da mu, sai a kasance tare da mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin mu shakata, inda tuni wanda zai nishaɗanta da mu ya shigo ba tare da bata lokaci ba. Muna farin cikin gabatar muku da Jamilu Lawal. Jamilu, barkanka da shigowa.
Jamil, barka da zuwa.
Yawa, barkan ku dai.
Barkanka, na'am, ka an shigo lafiya?
Yawa, sannu. Yawa. Lafiya ƙalau, ya aiki.
Da wace tsaraba ka shigo wa masu kallo shirin Gari Ya Waye?
Eh, na shigo da tsarabar waƙa ce wacce ta shafi rayuwar almajirai.
To masha Allah.
Mhm.
Eh, sai yadda ake jin.
To za mu baka dama yanzu ka fara gabatar da waƙar, in ka gama sai mu ɗan tattauna tare da kai insha Allah.
To, to, masha Allah.
Na'am, bismillah.
Yawa. To.
Almajiri mutum ne kamar kowa kuma ɗan adam ne. Eh, wani sako ne na ɗauko nake so zani isar a kanku. A kan lamari na almajiranci zani kira a kanku. Sai kun tausaya wa ‘ya'yanku sannan za su tausayin ku. Iyaye a gare ku, ‘ya'ya Allah ya ba ku, amana ce a kanku, kuma kiwo aka ba ku. Wata ran zai tambaye ku ta yaya kuka yi tarbiyyar su iyaye, dan Allah ku duba.
Shi kullum ɗawainiya suke gare shi, komai ya biɗa su ba shi, haƙi ne gare su dai a kan shi. Amma kuma za su manta su ɗauke shi su je su kai shi. Ga ƙarancin shekaru a gare shi su ce almajiranci. Wani can nisan gari za su ɗauke shi su je su kai shi, inda babu uwa gare shi kuma babu uba gare shi, ba ƴan uwa gare shi, ba dangin umma babu na abba, haka za su kai shi, su aje shi a can su bar shi. Ba sa tsoron abin da za ya faru da shi, su sun aje shi, wai su sun bar wa malam shi ne zai tarbiyyan shi. Kuma sun san malamin nan akwai yara da yawa gurin shi, ga wanda ya haifa ga wanda ake kawo gare shi. A kwana tashi kun san aiki zai sha a kan shi, wata ran haka za su tashi suna jin yunwa ba abinci. Daga nan kuma mafita za su nema don kowa ya ƙoshi, wani zai ɗauko ƙwan shi ya fito neman abinci. Daga nan in an yi rashin sa'a zai bar kuma malamin shi, zai koma tituna yana bara domin kowa ya bashi. Makarantan ya aje ta yana sabgogin rayuwan shi. In ka duba jikin shi, kaya na jikinsa har sun dafe ba sa fasali jikin shi. Kallon kaskanci ake masa ko ina a gan shi, kowa na tausayin shi. Ga uwa da uban shi can sun bar shi a nan kowa ya gan shi. Ko ziyara ba su zuwa fa domin duban lafiyar shi, haka nan suka ƙyale shi. Duka haƙoƙin da Allah ya ɗora kansu ba su ba shi. Su suna can an gida gashi nan kan titi rayuwan shi tana cikin hatsari, amma ko kaɗan ba sa ta kan shi. Ga abin da ilahu ya ce ku yi masa, ku yi nazari a kan shi. Ga abinci za ku ba shi, ga tufafi za ku ba shi, gurin kwana ku ba shi, tarbiya ma za ku ba shi, ilimi ma za ku ba shi. Ilimin nan ko gaban ku yake kun san ai za ku ba shi. Tunatarwa a kanku, ‘ya'ya Allah ya ba ku, amana ce a kanku. Wata ran zai tambaye ku ta yaya kuka yi tarbiyyar su iyaye, dan Allah ku duba. Almajiri mutum ne kamar kowa kuma ɗan adam ne. Ba wai suka nake ba akan almajirancin nan. Ilimi ai wajibi ne a je nema a duniyan nan. Da kira ne gun iyaye har mahukunta kan batun nan. Dan ai nazari a duba a magance matsalan nan. Almajiri mutum ne kamar kowa, mu duba wannan. Ai gyara tun da haƙi akan ku yake, ku gyara wannan. ‘Ya'ya Allah ya ba ku, amana ce a kanku. Wata ran zai tambaye ku ta yaya kuka yi tarbiyyar su iyaye, dan Allah ku duba. Almajiri mutum ne kamar kowa kuma ɗan adam ne.
Jamil, barka da wannan namijin ƙoƙari.
Malam Jamilu, gaskiya ka taɓo wani a sosai kam.
Tabbas almajiri mutum ne kamar kowa kuma
Assalamu alaikum. Kamar kowa kuma ɗan adam ne.
Kamar kowa.
ɗan adam ne. Bismillah Malam Jamil.
Bismillah.
Bismillah, zauna.
Jamil, wannan waƙa almajiri mutum ne kuma ɗan adam ne.
To, Jamilu.
Waƙa ce wacce
Gaskiya.
Kuma ɗan adam ne.
ni ta ratsa zuciyata tamkar in yi kuka.
Gaskiya.
Bincike kai akan rayuwar almajirai ko kuma wani ne ya buƙaci kai wannan waƙa ko wani dalili ya sa kai wannan waƙa?
To da farko dai abin da ya sa ni wannan waƙar shine idan kana tafiya a cikin gari ko danja haka ko kuma idan ka shiga kasuwa, idan ka ga yadda suke rayuwa za ka ga dare ya yi kowa yana ƙoƙarin tafiya gida, su kuma sai ka ga ƙoƙari suke yi ka tashi gurin da ka bari su share su kwanta.
Kuma 'ya'yan wasu ne.
Kuma za ga su ma fa yadda iyaye suka haife mu su ma haka aka haife su.
Su ma fa haka suke.
To amma an ɗauki rayuwarsu, although almajiranci ba wai abu ba ne haramtacce, amma idan aka kai su mantawa ake yi da babin wai an kai su ma. An ɗauki gurin ne kawai wani mataki ne wanda za ga kawai sai dai a ɗauki yaro a je a kai shi a ba da halin ko in kula. To wannan abin yana damuna, musamman ka je za ka wuce wa danja sai gansu ga su nan da daddare ma wani lokacin sai gansu gaba ɗaya suna rayuwa.
Ka gansu duka a zaune.
Daga to wa'innan su ma fa mutane ne kamar yadda muke mutane.
Mutane ne gaskiya. To, Amma Jamilu, baka ganin laifin su waye kake gani?
Sannan
Saboda kamar iyaye idan suna son su kai yara, su a ganin su karatu suke son su kai yaran nan. To kana ganin ba sa ba su kayan abinci ne su je da shi, malamin ne a can yake karɓa, ko kuma yaya abin yake ne?
Eh, ni dai abin da nake tunani a nan gaba ɗaya laifin zai kasance na iyaye ne.
Mm. Na'am.
Saboda menene? Tunda kai dai ka san ɗana ka ne, kai ka haife shi, kuma tarbiyya kai zaka ba shi.
Mm, mm,
To dan menene ka tura yaro ba za ka dinga zuwa ziyara kana duba ya lafiyarsa yake ba?
mm,
Malamin da ka ɗauka ka kai mishi ba fa ka zuwa kana duba cewa ya yaran nan suke.
mm.
Kawai kai dai ka ɗauki yaro ka kai shi.
Kamar yadda ka ambace, shi ma yana da nasa 'ya'yan, kuma akwai wasu wasu da aka
Yauwa, eh, ga 'ya'yansa da ya haifa,
Gaskiya.
kawo, na'am.
ga kuma wanda ake kawo masa.
Mm.
Kaga abubuwa Hausawa suke cewa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Baya ɗaukan jinka,
To
Gaskiya.
ƙwarai da gaske.
kuma yawan tuntuɓa da bibiya shi zai sa ka gane yaronka shin yana zuwa makarantar ko baya zuwa.
Mm. Ko baya ma zuwa.
Jamil, to idan da za a tambaye kai naka taka shawarar, na san lokacin da waɗannan matsaloli suka bujiro maka akwai shawara ko kuma wani abin da za ka ji a zuciya kake tunanin da shi ake yi in za a ci gaba da almajiranci.
Mm. Eh, eh.
Akwai wata shawara da za ka iya ba wa iyaye a wannan gaba?
Eh, dama ni shawara ta a nan gurin guda ɗaya ce.
Mm.
Mm.
Kamar yadda za ka ga idan ka dawo ɓangaren karatun boko, za ga idan iyaye suka ɗauki yaro suka kai shi boarding school,
Mm. Mm.
Mm.
za su haɗa mishi abinci, sannan ka ga akwai lokacin da ake sakawa na visiting.
Mm. Na'am.
Mm.
Za ga iyaye da 'yan uwa sun je su ziyarci yaro, su
Sun zo.
Mm.
kai mishi abinci, matsalolin shi duk su kwantar mishi da hankali.
Na'am.
Mm.
To da za a ce za a mai da tsari haka,
Mm.
Mm.
zamana cewa akwai lokacin da iyaye za su dinga zuwa su dinga duba da 'yan uwan yaro duk a tarkato a zo a zauna.
Mm. Mm.
Mm.
To shi kanshi zai ji daɗi ya natsu, ya san cewa an san da shi.
Na'am.
Mm.
Amma ba wai yadda kawai za ga an saki abu kawai kara zube ba haka
Masha
Saka kawai ana zuwa ba,
sakaka.
Allah Jamil, mun gode ƙwarai
Yauwa,
gaskiya ne.
da gaske.
Jamilu, mun
wannan shi ne.
Muna godiya ƙwarai da
gode ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Mm.
gaske da wannan sako da ke cikin waƙar da ita kanta waƙar ma, don saboda akwai waɗanda suke ta bayan suke a bayan fage gaskiya, kuma kiɗan shi ma ya
To, eh,
A shi ma na ga kowa yana ta takawa ai.
sa suna ta ƙwarai da gaske.
eh, gaskiya ne. Ai dole kiɗa
Mun gode ƙwarai da gaske
Gaskiya ne.
yau to.
Jamil.
To mun gode ƙwarai da gaske. Na'am.
Shikenan, to na gode.
To masu kallon mu, yadda hirar mu ta kasance kenan tare da Jamilu a wanda ya mana waƙa akan almajiranci. To da fatan dai kun ji daɗin wannan hira ta mu kuma da kuma waƙar da muka yi. Da wannan kuma za mu naɗe tabarmar shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kullum dai muna da kira, Muhammad, ka san a wani satin mai zuwa za a yi zaɓen nan ko? Gware mu ga dan jan kunne.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Dan Allah idan za a fita zaɓe a yi zaɓe ban da faɗa, ka je ka kada ƙuri'a ka koma gida ka yi zaman ka. To ni dai Naomi David sunana, tare da abokin aiki na.
Muhammad Abubakar Suleiman ke cewa kada a manta da saƙon da aka ji a wannan waƙa ta Jamil, wanda yake cewa a canza tsari na kula da almajirai. Da fatan an ɗauki darsa, sai a kasance tare da mu gobe dan Allah ya kai mu a cikin shirin Gari ya Waye. A halin yanzu a madadin shi bako muke cewa ma'assalam.